Ra ra. An ce wai shi Asiwaju kawai Rara ya sani.
Eh mana.
Shi Asiwaju kawai Rara ya sani.
Tsaya ka ji, Asiwaju ya ce ra ra ra, mu ma muka ce ra ra ra.
Asiwaju ya ce, "I no know anybody, na only Rarara I know."
Na only Rara I know.
Dan karo mu mana.
Yar auta ma tana da abun faɗa.
A ina da abun faɗa mana.
To.
Triple R Kannywood.
Ke ma ƙungiyar ce?
Kai tsindin kuwa.
Yaushe kika shigo?
Tsindin tsindin.
Ke ma kina ƙoƙarin ƙungiyar Triple R ɗin?
Ra ra ra.
Kin bi kenan.
Wannan idan aka kore ta a Triple R, ina ji sai an ƙara mata ruwa.
Walla asibiti
Ba za ki rabuwa da Triple R ba.
Walla in na rabu da Triple R ya dai kulla ta kai da asibiti.
Su ma suna can zuciyarsu za ta buga.
Za ta buga.
Akwai wanda muka ji labari ba suna shishide.
Za su shigo.
Eh.
To.
A'a, sun tafi ne suna shishide, suna son su dawo.
Suna okay, sun tafi suna son dawowa.
Suna da dama.
Wasu ma sun dawo da suka je can suka ga uwar bari. Da suka je can suka ga go no go.
Go no go.
Ina tabbatar muku da cewa shi kansa shugaban ƙasa da kashi suka ce, "I don't know anybody."
Yes, suka dawo.
Na only Rara we know.
Rara we know.
Rara
We know.
Triple R Kannywood, ƙungiyar da tun da aka kafa masana'antar Kannywood ba a taɓa yin shahararriyar ƙungiya kamar ta ba. Wannan ƙungiyar ta haɗa manya-manyan jigajigai 'yan fim gaba ɗaya da furodusosi da duk wani ɗan fim da ka sani. Duk wani ɗan fim, kowane ɓangare, ɓangaren marubuta ne, ɓangaren daraktoci, ɓangaren furodusoshi, ɓangaren jarumai, ɓangaren masu kula da light, ɓangaren duk abin da ka sani a Kannywood to akwai shi a cikin wannan ƙungiya. Sannan wannan ƙungiya tana aikin wayar da kan al'umma ne a ƙasa gaba ɗaya. Tana wayar da kan al'umma ne ta ɓangaren ayyukan gwamnati, kamar idan gwamnati ta yi aiki a wani garin, su je su ɗauko wannan aiki su zo su nuna 'yan wasu garin, su ma a ɗauko 'yan wancan garin a nuna 'yan wani garin. Wannan da kuke gani fa ba tasha ba ne nan, ba tasha ba ce, ƙungiyar ce za ta fita wani gagarumin taro na kawo ƙasa ci gaba da arewa gabaki ɗaya. Don haka ku taya da wannan ƙungiya da fatan alkai.
Asiwaju ya ce, "I don't know anybody. Na only Rarara I know."
Ni ma na ce na only Rarara. Ni ma na ce na only Rarara. Eh, Asiwaju ma ya ce bai san kowa ba sai
Wai to ana
Farin ciki na duniya dole ta ɗauka Rararan da shi ne kafin Allah, kafin Allah ne, ba boka, ba malami, ba
Ra ra ra. Eh, ba shi ba ne. Ra ra ra. Yawa hajiya. Ra ra ra. Ra ra ra.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo zan yi shi ne musamman saboda mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Babana, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya kuma Allah ya ƙara maka haƙuri. Wannan bidiyo dai na fito ne zan yi shi in baka haƙuri a madadin su Zara da suka yi bidiyo, suka yi tuntuɓan harshe, suka faɗi maganganun da bai kamata ba. Akwai wata yarinya Zara, ita ce ta jagoranci bidiyon tare da wasu mata, suka haɗu suka yi maganganu a kanka, wanda a cikin maganganun sa suke ambata kalmar ta'addanci, wanda kwata-kwata ni wannan bidiyon ban ji daɗin shi ba, kuma dukan mu ma dai ba mu ji daɗin sa ba, kuma ba su kyauta ba. Hakika sun yi sabatan baki, sai tuntuɓan harshe, kuma a girma da kake da shi a wajen bai kamata a maka irin haka ba. Sannan kuma ni ba zan taɓa manta da kai a cikin rayuwata ba, saboda ka ɗauki kafa tun daga Abuja ka tafi har Maiduguri saboda mu. Wannan alkhairi ne da dukan mu muke godiya akan shi, wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. A madadin abin da su Zara suka maka, ina mai baka haƙuri babana. Allah Ubangiji ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ina mai baiwa iyalanka, matanka da 'ya'yanka haƙuri. Ina mai baiwa masoyanka gabaki ɗaya haƙuri. Hakika ba a kyauta muku ba. Dole dole za ku ji babu daɗi a cikin zuciyarku, amma ku yi haƙuri, don girman Allah ku yi haƙuri. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin APC, ina mai bashi haƙuri a madadin wannan abu da ya faru. Sannan kuma duk wani wanda ma kawai a gari ya ga bidiyon ya ji bai ji daɗi ba, ina mai bada haƙuri ga baki ɗaya madadin su. Don girman Allah ai haƙuri. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, kuma Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, ya huci zuciyar masoyanka. Ina maka fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Thank you.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe.
Sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Matsalar 'yan arewa. Barau shi ne matsalar 'yan arewa. Idan ana son APC ta ci gaba, sai an kori Barau. Idan ana son APC ta ci gaba, sai an kori Barau. Barau ɗan ta'adda ne. Barau ɗan ta'adda ne. Yana ba 'yan ta'adda gudunmawa. Yana ba 'yan ta'adda gudunmuwa. Yana ba 'yan ta'adda gudunmawa. Koran kare. Koran kare.
Ala misali, babanku wasu 'yan mata suka fito suke ciwo mutunci haka a media kamar yadda kuke wa Barau, yaya za ku ji? Ban san Barau Maliya ba, bai taɓa haɗuwa da ni ba, ban taɓa haɗuwa da shi ba. Wannan bidiyon ina yi ne saboda gaskiya da kuma adalci. Kuma waye ya sa ku yi wa Barau Maliya wannan cin mutuncin? Bai kyauta ba, kuma Allah sai ya kama sa. Personally, ina son Barau Maliya ba don komai ba saboda mutum ne mai kima. Don haka kowaye ya ce zai taɓa sa a media, wallahi sai na tanka masa. Wannan bidiyon na wa'annan matan marasa tarbiyya da suke zagin Barau Maliya cikin kalamai marasa daɗi, wallahi abin ya bani mamaki. Anya ku mata ne kuwa? Na da iyaye sun muku tarbiya ko kuma tono ku aka yi daga cikin kwata? Kuma waye ya sa ku yi wannan bidiyon na cin mutunci? Bai kyauta ba, don haka zan tanka muku gaba ɗayan ku. Na so na tura muku wannan saƙon da Turanci, amma da wanda ya sa ku da ku gaba ɗayan ku ba kwa jin Turanci. Don haka zan muku da Hausa yanda sako zai kai inda ya kamata. Cikin demokradiyya na tabbata kowa yana da yancin ya bayyana ra'ayinsa, amma cikin girmamawa. Wannan ba shi ba ne yake sawa ku fito ku ci mutuncin Barau Maliya ba tare da ya muku komai ba. Sanda nake wa Barau Maliya a rubuce nake yin sa, yanzu kuma a bayyana zan bayyana shi saboda wa'annan dakikan su gane abin da suka yi bai dace ba. Idan kuna da hujja cewa Barau Maliya yayi wani kuskure, ku fito ku bayyana ta, ku fito ku nuna wa duniya yadda kowa zai gani. Za ku iya bayyanawa, ku fito gaba ɗaya ku bayyana, amma idan magana ya koma zagi da kuma cin fuska, nan ku dinga kiran mutum da sunaye marasa kyau, wannan ba gyara bane, cin fuska ne. Ma kuke ku tada hankalin mutane, saboda ni ma kaina kun tada min hankali. Ba wai ina tanka muku ba ne ba, ina kare masa mutuncinsa ne saboda ku ba ku isa ba. Abin da nake so ku fahimta a nan shine siyasa ba wasan gaba ba ne. Idan wani yayi kuskure, tabbas ku fito ku soke sa, amma cikin ladabi da biyayya. Amma kuma sukar dole ta kasance bisa adalci, gaskiya da kuma hujja. Idan kuka maye gurbin hujja da hayaniya, tabbas kun rage darajar kanku fiye da wanda kuka fito kuna suka. Yanzu menene marabanku da karnuka? Ina ta haushi wan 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 kamar mahaukacin karen da ya jima ba a bashi abinci ba, kuma ku mata ne. Ina so na yi kira musamman ga mata. Mata ginshikin al'umma ne. Mu yana da tasiri sosai, don haka duk abin da za ku faɗa ku kasance magana ne wanda zai janyo hankalin mutane, magana wanda zai ƙara haɗa kan mutane baki ɗaya, ba abin da zai ƙara rarraba su ba kamar dai wa'annan karnukan da suke ta haushi. Idan kuna so a ji muryar ku, to ku yi magana cikin nutsuwa da hujjoji kamar da yadda nake yi. Wannan shi zai sa mutane su girmama ra'ayinku. Da a ce kun yi magana cikin hankali da ladabi, ba zan fito in tanka muku ba. Sannan a matsayinmu na 'yan Najeriya matasa, ku daina ɗaukar siyasa a matsayin yaƙi. Yau kana tare da wancan, gobe kana tare da wannan, amma mutunci da gaskiya shine zai rage tsakaninku har abada. Saboda haka ina kira ga duk wanda yake shiga harkar siyasa ko magana a kafafen sada zumunta, dinga auna kalamanku. Kada ku kuskura ku zargi mutum da manyan laifukan da ba ku da hujjar da za ku iya auna ta ko tabbatarwa. Magana tana da nauyi, sannan kuma tana iya rusa mutum kamar yadda rayuwar wayannan 'yan mata ta riga ta rushe gaba ɗaya. Da ƙarshe kuma ina kira ga dukanmu mu dinga girmama juna ko da mun samu bambancin ra'ayi a siyasa. Mu yi suka idan akwai kuskure, sannan ku yaba idan akwai abin yabo. Nan kuma mu tsaya akan gaskiya da kuma adalci. Wannan shine ginshikin al'umman Najeriya. Ba zagi ba ko cin mutunci kamar waɗannan karnuka. Barau Maliya ko tawagarsa ba su biya ni ba domin in yi wannan maganar. Na yi ne saboda adalci da gaskiya. Kada wanda ya zarge ni dan na san ku. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, ya ƙara ba mu ikon haɗa kanmu baki ɗaya a matsayin 'yan Najeriya.
Wai ni kam yaran Rararan na anya ba ƙwaya suka shawo ba suka kafe kyamara suke wannan zatuttukai? Yanzu banda rashin hankali da rashin mutunci kamar Barau Jibrin Maliya, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manya a Najeriya, an ka cire mutum biyar har da shi a ciki, amma shi za ku kalla ku ce yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. To yanzu ala misali, yanzu ko dagacin ungo ka ce yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, ai sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Billahi lazi ko zai sai da gonakinsa, ya sai da kajinsa, ya sai da shanayensa, ya sai da gidan kansa, sai inda ƙarfin sa ya ƙare, barantana Barau Jibrin Maliya. Wannan kalmar ta yi nauyi. Yanzu a ce duk mutanen nan da ake yankawa, ake karkashewa, ake zaluntar su, ake yanka su kamar kaji, ake dukan ruwan cikin su, ake musu komai, a ce duk da sa hannun bawan Allah nan, yanzu wannan karamar kalma ce a danganta shi da ita.
Yanzu fa irin wannan kalaman fa a Najeriya ma, ko da kana da hujja ma, eh, mutum yana aikatawa, to billahi in ba ka kai shege ba, hujja ma baka isa ka fito da ita ba. Barantana ka kurin kawai dan ra'ayin kanka, dan ra'ayin siyasa ya bambanta ku, kawai ka fito ka danganta shi da irin wannan kalaman. Kalamai ne wanda gaskiya duk wanda ya ji su, ba wai ma a karan wai kan ɗan siyasa ba, ko farar hula ne aka mai wannan kazafin akan cewa wai kana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da sa hannunka a ta'addancin Najeriya, dole ne ka ji babu daɗi. Rai nawa ne ya salwanta? Dukiya nawa ce ta salwanta? Mutum nawa ne suka nakasa? Mutum nawa aka maida marayu? Mutum mata nawa aka maida zaurawa? Eh, mutum nawa ne suka galabaita, suka rikice, suka gigice, suka haukace, suka hautsine, suka firgice ga baki ɗaya, a ce duk da sa hannunka? To magana ta gaskiya, kun yi kuskure, kun aikata babban laifi, sai dai mu roƙa muku gafara. Allah Ubangiji ya kiyaye. Amma wannan kalaman da kuka yi su kalamai ne wanda gaskiya dole su tada zaune tsaye a faɗin Najeriya da ma Afirka
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.